Jahili, jahili, jahili! Yan ta'adda su kama mutum, wai kai ne kake bada labarin wai maciji ya sare shi a ɗakin uwarka? Macijin ya sare dan maƙaryaciya. Kai ne zaka bai wa 'yan ta'adda kariya? Kana wanke su, kana tsarkake su. Kuma saboda an mai da mu basilin, kowa ya nuna hannu yana kuta ya shafa, ya ce mana wai an ceto matar shi. Su sauran mutane da suke wurin ba mutane ba ne? Jama'a, inda aka ɗaure Janar Rabe da matarsa, akwai su mutane da kaca ko babu? Su ba mutane ba ne? Me ya da su ba a ceto su ba? Saboda ka wannan fim ɗin da ake, ku gama episode ɗinku, Allah madaukakin sarki zai sako nashi episode ɗin. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kar Allah yake kallon ku yadda kan ya ce faɗa da mijinta, tace kar muke kallon ka. Kun ɗauka wannan fim ɗin da ake Allah bai sani ba ne? Wannan episode ɗin da ake ma 'yan Najeriya ko ake ma 'yan arewacin Najeriya, an ga muku Allah bai sani ba ne? Inna ma yuwakhiruhum, Allah na jinkirta muku ne, li yawmin gani ne tashkhasu fihi al-absar. Idanu ya za ta zuba da hawaye, za a zara idanu ranar nan zuwa. Ku ji tsoron addu'ar 'yan arewacin Najeriya, ku ji tsoron addu'ar mutanen da ake zaluntar su. An hana mutane zama a ƙauyaku, ba a yi mana kwalta ba, mun haƙura. Ba wuta a Najeriya, mun haƙura. Ba ruwa mai daɗi, mun haƙura. Asibiti ba magani, mun haƙura. Makarantu sun lalace, mun haƙura. To kuma 'yan rayuwar da ta rage mana ita ba a ce ba za mu yi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, fa innaha tas'adu ila samai, ita wahala take zuwa sama, ka annaha shararatun, kai ka ce wata tauraruwa ce mai tsananin gudu, haka addu'ar wanda aka zalunta take. Ku ji tsoron Allah. Wannan shugabancin zai zama muku masifa, zai zama muku bala'i. Shi yasa wallahi duk mai imani, ko ka ci primary election, ka ce ka fasa, ka ce ka fasa. Masu cewa ba a yi wa shugabanni bakakin addu'a in sun zalunci al'umma, tsaya ka ji saƙon mai gida, shugaba jagaba na kan gaba, Annabi Muhammad. Annabi ya riga ya addu'a tun kafin mu ne, ya ce: "Allahumma man waliya min amri ummati shay'a", ya Allah, duk wanda ya jibinci wani al'amarin wani al'ummar tawa, fa shakka alaihim, ya kuntata musu, fa shquq alaihi, Allah ka kuntata masa, ku ce amin.
Amin.
Wa man waliya min amri ummati shay'a, ya Allah, duk wanda ya jibinci al'amarin al'ummata, farafaqa fihim farfuq bihi, ya sauƙaƙa musu, ya lausasa musu, ya tausaya musu, Allah ka tausaya masa, ku ce amin. Allah ya isa. Allah ka bi mana hakkinmu. Allah ka bi mana hakkinmu. Allah ka bi mana hakkinmu. Tsinannin da ake ɗaukar nauyinsu suna fitowa suna cewa ana zaune lafiya, Allah ka sa a ɗauke uwarsu in ta mutu, Allah ka sa a ɗauke ubansu in suna raye, duka su biyu Allah ka sa a sace su. Ana zina da uwarsu, ana live video, ana dukan babansu a daji, ana live video. Ka billahi allazi la ilaha illa huwa fa, kafa kai mu bango fa, kafa kai mu bango fa, kafa kai mu bango fa. Wallahi kun ga yadda Allah ya dace mu gamza gamza, wallahi kana kai mu bango fa, kana kai mu bango. Mutum yana gida bai tsira ba, mutum ya yi tafiya bai tsira ba. Wata irin ƙasa muke ciki? Duk malamin da ya ce maka ba a yi wa shugaba mummuna addu'a, karatunsa ne bai zo gurin ba, ko kuma an sayi karatun nashi, domin ana samun wanda ya karanta a yi cinikin karatun shi. Allah kar ka jarabce mu, Allah kar ka sanya mu cikin su. Su kuma wanda karatun su bai zo ba, Allah ya nuna musu karatun.